Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya kamu lokacin da za mu gabatar muku shirin Ubangidana episode 2. A inda muka tsaya, a nan za mu soma ba tare da ɓata lokaci ba game da kunnen masu saurare. Ubangidana shiri ne ƙayatacce kamar yadda kuka sani. Allah sarki yaron nan, Allah sarki Khalid yana zaune a shagon mai gidansa. Bai taɓa ci masa amana ba, kullum ƙoƙarinsa ya haɓaka kasuwancinsa. A kwana a tashi sai har suka zo ya tashi, yanzu a yaushe za ka biya ni? Kullum nake zuwa nake saida maka shago ba ka magana biya. Sai mai gidan ya ce to daga yau za mu fara biyan kuɗi da kai, a kowane wata za na baka haƙƙinka. Sai Khalid ya fara bugewa da murna yana tsalle. Ana nan ana nan ya sade uwar ya shikenan wata ɗaya ta cika cif, sai ya ce mai gidan yau kwana 30 ya batun albashi na. Sai mai gidan ya ce masa kai yaro ne, na baka kuɗin nan kashewa za ka yi, don haka bari in dinga ajiye maka, kana da bururruka makaranta, zan iya ɗauke maka nauyin wannan kuɗin nan, zan iya baka dai abin kashewa kafin wannan lokacin nan, ka yi amfani da shi kaɗan kaɗan, amma kuɗinka na albashi zan ajiye maka shi. In na ajiye maka shi in lokaci ya yi sai in baka. Sannan kuma kana so sai in buɗe maka shago irin naka kai ma in ware ka a gefe. Insha Allahu za ka ji daɗin zama da ni. A kwana a tashi haka Khalid yake zuwa makaranta. Da lokacin gama makaranta yayi, an zo registration na ƙarshe na gama makaranta. A nan ne Khalid ya buƙaci kuɗi ya ce wa mai gidansa, ka bani kuɗi, an zo registration zan je in kammala karatun kandi na secondary school. Sai mai gidan yake ce masa kada ka damu, in lokacin yayi ka mun magana. Sai ko Khalid yake cewa ai lokacin ne na maka magana, shine ma dalilin da ka zo na maka magana. Sai yake ce masa kwana nawa ya rage? Yake cewa mai gidana kwanan da ya rage kaɗan ne, bai wuce mako ɗaya ba. Sai ya ce yanzu abin da za a yi, ran ka mun magana zan baka kuɗin. Sai yake ce masa ran Laraba za a rufe, daidai kam ka ban Litinin in na yi a rufe, kaga yanzu daidai kenan. Allah sarki, Litinin tana yi, Khalid da sassafe ya shirya kamar ƙarfe 7:30 makaranta, ya zo biya mai gidansa, suka gaisa lafiya lafiya ƙalau sannu. Lokacin tafiya makaranta ya yi wannan kuɗin nan. To a nan ne rigima take. Ku saurare mu a kashi na uku. Insha Allahu za ku ji daɗi. Ku danna subscribing, ku danna ƙararrawa.